Amincewar da mutane suka ce da Allah in fito in shugabance su ba tare da na nema ba, ya daɗa min rai. Musamman zango na biyu, na ce ba zan ba, na ce ba na yi, babu wanda ya fito i nemi wannan kujera saboda girmama, saboda amincewar da aka yi mu. Har manya da tije aka je aka nemi na yi. Wannan abu ya nuna mu lallai in zo na yi kuma na tafi amana. Ina jin daɗin cewa na yi bisa amana kuma na riƙe amana. Ban ci amanar ƙungiya ba, ba taɓa samu na da cin wani abu ko ƙwandala na wannan ƙungiya ba. Wannan shine abin alfahari na babba na kowane. Babban ƙalubale kuwa wannan akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku, ba zan faɗi kowane ɗaya ba. Ƙalubale shine, wato a dunƙulen za ka faɗe shi shine, wato rashin fahimta. Wanda yake wannan abu ne ƙalubale, yana fata a kowace masana'anta. A tafi tare, a yi aiki tare da manufa ɗaya tare. Idan ba a samun wannan, ana samun kurakurai a hanya. To amma rashin sanin, wato ƙalubale ba shi da a taƙaice dai wancakalawar da gwamnati ta yi da masana'anta, masana'anta ko ƙungiya ba za ta taɓa ɗagawa ta ci gaba ta zama wani abu ba ba tare da taimakon gwamnati ba. Farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ahmad Muhammad Sarari, zaɓaɓɓen shugaban ƙungiyar MOPPAN ta ƙasa gaba ɗaya. Kafin in shiga ɗan abin da ya haɗa mu, press release wanda kowa ina ganin yana da kwafi, zan so in faɗa cewa tunda maganar MOPPAN ta tattara mu, na kasance a cikin wannan ƙungiya ta MOPPAN yau tsawon shekara 23. Na shiga ƙungiyar MOPPAN tun kafin ƙungiyar MOPPAN ta samu rijista 2021-2022. Na shiga cikin da'irar shugabanci ta wannan ƙungiya ta MOPPAN tun yau shekara 19, tun 2005 aka zaɓe ni mataimakin shugaba na ƙasa tare da Alhaji Sani Mu'azu a matsayin shugaba na ƙasa, wanda muka yi tenure har guda biyu. Ina cikin tenure ta biyu na samu aiki a hukumar tace fina-finai ta ƙasa da zama shugabanta na ɓangaren Arewa a tsawon shekara 6. Sannan na kasance a cikin da'irar shugabanci na MOPPAN tun shekara ta 2005, yau shekara 19. A lokacin da aka zaɓe mu da ni a matsayin, aka zaɓi Sani Mu'azu a matsayin shugaban wannan ƙungiya ta MOPPAN, kuma aka zaɓe ni mataimakin shugaba na wannan ƙungiya ta MOPPAN, inda muka ja har muka yi tenure ɗaya. A zango na biyu wajen ƙarshe, na samu aiki a hukumar tace fina-finai ta ƙasa, inda na samu zonal director, wanda na yi aiki a wajen har tsawon shekara 6. Na yi resigning na kuma dawowa cikin wannan masana'anta. A cikin wannan shekaru 19 na samu shugabancin MOPPAN, an samu gwagwarmaya kala-kala, tun daga kan lokacin Hiyana har zuwa yanzu aka zo lokacin Amdaz, duk gaba ɗaya da mu ake wannan gwagwarmaya. A lokacin da aka sami case ɗin Hiyana, bayan an kawo gyaran da aka kawo, a matsayin shugaba na ganin an kai gwamnati ƙara, an kai hukumar tace fina ƙara, wanda a lokacin ni ma'aikacin gwamnati ne, a lokacin ina aiki a asibitin Zana. Kuma ni ne mataimakin shugaban MOPPAN, kuma ni na sa hannu a kotu aka kai ƙara. Sanadiyar yadda na bar aikina na asibiti, saboda ba ta yiwu kana aiki a gwamnati ba kuma ka kai gwamnati ƙara. An yi gwagwarmaya da dama har aka zo wannan matsayi da aka zo na tsayawa takara, wanda Su 'yan masana'anta ba ni na fito ba suka fito suka ce ni zan fito na yi. Alhamdulillah, ba a taɓa samun irin wannan ba. Na fito na yi zango na farko, na yi fira da 'yan jarida, na ce musu ba zan kuma koma zango na biyu ba, ba ni da sha'awa, ba zan ba. Dattawan masana'anta gaba ɗaya da hukumomi, kai har da gwamna, aka ce lallai in sake tsayawa. Babu wanda ya fito ya nemi takara, babu wanda ya sai fom. Wannan godiya zan ga jama'a da irin amincewar da aka yi mu. Aka zaɓe mu, aka rantsar da mu ranar 31 ga watan Januwari 2022. Aka rantsar da mu a gidan gwamnati, aka yi dinner. To, yau ranar ta zagayo wannan rana. Wannan shi ɗan takaitaccen tafiyar tawa a cikin wannan ƙungiya ta MOPPAN. Bayan mun karɓi ƙungiya, mun karɓi ƙungiya a cikin wani yanayi, zan ce na rashin lafiya. Mun karɓi ƙungiya a yanayin da ba ta da ofis. Mun karɓi ƙungiya rijistar ta ma a CAC, in ka je ka duba babu sunan MOPPAN. Mun karɓi ƙungiya akwai irin annual due da ake biya na shekara 17 ba a biya ba. Mun karɓi ƙungiya a matsayin kamar su shugaban trustees na ƙungiyar ma wasu sun mutu, wanda suka hau sababbin trustees ba su da rijista saboda ba a sabunta rijistar CAC ba, da haka babu sunansu. Mun karɓi ƙungiya a lokacin da ƙimar darajarta ta yi ƙasa a wajen hukumomi na ƙasa da gwamnati. So wannan abun da ya sa muka ce mun karɓi ƙungiya da 29,000 a account ɗinta. Mun karɓi ƙungiya da akwai abubuwa da yawa da ake suna buƙatar gyara. Sannan muka samu kanmu muna karɓar ƙungiya, sai muka samu kanmu kuma COVID ta shigo, kuma ya kuma tsayawa. Mun karɓi ƙungiya a daidai lokacin da kasuwanci na harkar fim ya durƙushe gaba ɗaya. A lokacin an daina CD, an daina siyan CD, kuma shi online business ɗin bai karɓu ba. Ana tsaye cuku-cuku babu, sai dai a je a yi gwarama, a kai kasuwa, ka ɗauko tsohon fim ɗinka ka buga, ka je ka siyar. A cikin wannan yanayin muka karɓi ƙungiya, alhamdulillahi. Ba ina faɗar wannan ba ne ce wanne ya sa ƙungiya, yanayin rayuwa ne ya jefa ƙungiya a wannan yanayin. Shugaban da suka gabata kafin ni, alhamdulillahi, kowa ya iya ƙoƙarinsa. Kuma na zo ni ma na ɗora akan irin abu alkhairin da suka yi, kuma inda aka samu kuskure muka yi ƙoƙari a wannan tafiyar tamu mu ma mu gyara. To, a yau 31 ga wannan wata ita ce ranar da ni ya Ahmad Muhammad Sar nake ganin zango na wannan shugabanci ya zo ƙarshe, in aka fahimce shi ta haka. In kuma aka fahimce shi ta wani wajen, a yau nake so na ajiye wannan shugabanci da yake nauyin kaina. Na ganin shekara 19 duk wata gudunmuwa da iya bayarwa a wannan ƙungiya an bayar. Ya kamata na baya matasa su taso kuma su karɓa, mu kuma mu koma cikin dattijai masu ba da shawara da nuna hannu ya kamata a yi, yaya za a yi, based on experience da Allah ya ba mu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira ga aminci tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana kuma ya ba mu ikon yin abin da ya samu a shugabancin ƙungiyar MOPPAN. Duk abin da yake da farko yana da ƙarshe, Allah ne kaɗai ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Kamar yau ne 'ya'yan wannan masana'anta suka nemi na fito takarar zama shugaban ƙungiyar MOPPAN na ƙasa. Na amsa kira, aka yi zaɓe kuma aka samu nasara. Sannan wa'adin farko ya ƙare, aka sake neman na sake tsayawa, duk da na yi furucin cewa ba ni da sha'awar ci gaba. Cikin ikon Allah, zango na farko na shekara 2 da zango na biyu na shekara 2 sun zo ƙarshe a yau. Duk da dai taron ƙoli, wato Congress na MOPPAN, wanda Muktar yana wajen, Wanda aka ranar 10 ga watan Yuni 2023, ya amince da ƙarin shekara guda a shugabanni na ƙasa da na jihohi bisa tsarin da ke cikin sabon kundin tsarin mulki na MOPPAN. Saukata daga muƙamina bai yi karo da ƙudurin taron ƙoli ba, wato National Congress da aka yi. Hakan yana da alaƙa ne kawai da ra'ayina da aƙidata da mutuncina. Sauran zaɓaɓɓu za su ci gaba da shugabanci a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin mataimakana wanda yake kula da ɓangaren Arewa ta Tsakiya, wato Malam Habibu Muhammad Barde. Kamar inda constitution ya tanada, idan shugaba babu, mataimaki ne yake karɓa. Ina da mataimaka guda uku: mataimaki North West, mataimaki North East, mataimaki North Central. To shi Malam Habibu mun yi magana kan ba shi da sha'awar ya kuma tsayawa wani zaɓe ko wani takara. Kuma Malam Habibu tsohon ma'aikacin jarida ne, har ya kai matsayin darakta, kuma har yanzu yana ma'aikacin jarida, kuma ɗan wannan masana'anta ne. Ina jin ko a yanzu ka je DSTV za ga fina-finansa da ya sake su, kuma dattijo ne, kuma mun tabbata zai riƙe amana ya gudanar da zaɓe na adalci. Kafin a zaɓe mu, mun ɗauki alƙawarin yin duk wani abu, duk wani yin aiki bisa doron kundin mulkin MOPPAN. Kuma mun yi alƙawarin riƙe amanar wannan ƙungiya da masana'anta. Ina shaida muku cewa mun gudanar da ayyukanmu bisa doron kundin tsarin ƙungiya. Sai dai kuskure na ajizanci wanda ba a rasa ba. Wannan amfani da wannan dama in gaya muku cewa ko da sakan ɗaya ba mu ci amanar wannan masana'anta ba. Mun riƙe amana daidai abin, sai dai abin da aka samu na ajizanci wanda ba za a rasa ba. Ina miƙa godiya ta ga dukkanin shugabannin MOPPAN da suka gabace ni, da amintattun MOPPAN, da abokan aikina, wato trustees na MOPPAN, dattawa ne na gari. Akwai su, akwai Alhaji Sani Ma'azu, akwai Sadiq Balewa, akwai Professor Julson, akwai Professor Jibril, Professor Jibril, Faruk Jibril, akwai Malam Khalid Musa, akwai Abdullahi Mai Kano. Wa'annan, akwai Abdulkarim Muhammad da ya sauka, ya faɗi cewa ya sauka. Wa'annan su ne Board of Trustees na MOPPAN, wanda yake ni in na sauka yau, ni ma ni ne sakatare na Board of Trustees a matsayina na president. Kuma constitution ya ba da damar duk president da ya sauka automatically ya zama member na Board of Trustee na ƙungiyar MOPPAN. Godiya ta musamman ga 'yan masana'anta da 'yan jarida da mutanen waje da suke sukanmu, suke gaya mana in ba mu daidai ba, ko in sun ga kuskure su ce an yi kaza, an yi kaza. Wannan akwai godiya ta musamman ga masu sukar mu, domin su ne suka dinga farkar da mu mun fara yin bacci. Haƙiƙa mun samu nasarori masu ɗumbin yawa, kuma mun samu ƙalubale kala-kala, sannan kuma mun gaza a wasu wurare. Zan bar MOPPAN mai cikakkiyar rajista. Zan bar MOPPAN mai amintattun dattawa da gwamnati ta sani, masu rijista da sunansu a wajen gwamnati. Zan bar MOPPAN mai ofis da kayan ofis. Zan bar MOPPAN mai account da kuma daidai gwargwado isassun kuɗi a ciki. Zan bar ƙungiyar da ba bashi ko na kwabo a kanta. Zan bar ƙungiya mai rijista da kyakkyawar alaƙa da dukkanin hukumomi na ƙasa da na jihohi. Ina fata shugaban riƙo da zai shigo zai ɗora akan abin alkhairi da muka samar, kuma zai gyara kurakuran da muka yi, sannan ya ci gaba da ayyukan alkhairi da muka fara, kuma ya gudanar da zaɓe bisa adalci.
Da fatan 'ya'yan wannan masana'anta za su zaƙulo shugabanni na gari nan da shekara ɗaya kenan da za su iya tunkarar sabon ƙalubalen da masana'antar take ciki. Kafin a yi zaɓe na farko a shekara ta 2019, da mu da team ɗina mun gabatar da ƙudurori wanda za mu yi, wato manifesto, in an zaɓe mu. Ƙudurorin da muka yi sun haɗa da farko a cikin ƙudurorin da muka yi, manifesto ɗinmu, shine dawo da darajar MOPPAN, musamman a idon gwamnati da hukumomi na ƙasa da jihohi. Ƙuduri na biyu da muka yi shine dawo da rijistar MOPPAN ta hukumar kula da kamfanoni ta ƙasa, wato CAC, da dawo da sunan ƙungiyar kan manhajar hukumar. Abu na uku shine gyara kundin tsarin mulkin ƙungiya domin ya dace da zamani. Lokacin da aka yi babu ba intanet, an yi abin shekara 20. Akwai abubuwan da yake yanzu zamani ya zo ya canja. To muka ƙoƙarin ya kamata a sabanta. A cikin sabunta da muka mun shigo da abubuwa da dama kala-kala. Misali, a cikin sabuntawa da aka yi, mun fahimci cewa cikakkun 'yan fim ba su da hurumin yin zaɓe na MOPPAN. In ana zaɓe, shugabanni ne na jihohi suke zuwa suke zaɓe. Haka duk wata ƙungiya ta professionals da take cikin Kannywood kuma ta yi affiliating da MOPPAN, yanzu 'yan ƙungiyar za su iya shiga cikin zaɓe ɗaya. Na biyu, mun ƙara zangon yin mulki, saboda a kullum aka yi mulki shekara ɗaya, kafin ka zauna ka san abin da kake ciki, shekara ta biyu ka fara aiki, sai a ce kuma shirin zaɓe. Yasa ana yawan ba da riƙon ƙwarya kafin a yi zaɓe. Idan aka bi da shi shekara 3, insha Allah zai yi. Wannan ma an amince da cewa a mai da shi shekara 3. Sannan zamani ya zo, MOPPAN tana da shugabanninta, wani a Sokoto, wani a Abuja, wani a Kwara, wani a Maiduguri. A kullum za a yi zaɓe, in za a yi meeting, meeting ina wahala, sai an tattara an zo waje ɗaya. Sai ga an shekara, an fi shekara ba a yi meeting ba saboda wahala kawo mutane da masauki. Yanzu a cikin kundin tsarin mulkin MOPPAN za a iya meeting online, kuma duk voting da aka yi, kuma duk abin da aka zaɓa, duk resolution da aka yi daidai yake da kamar an zauna a tare. Kundin tsarin mulki ya ba da haka. Kundin tsarin mulki ya gyara akan yadda waye ɗan MOPPAN, ya za ka kasance a cikin MOPPAN. Kundin tsarin mulki ya bayar da yadda zaɓaɓɓe idan baya aikin sa, wanda babu a baya, idan aka zaɓe ka MOPPAN kawai sai ka je ka ta bacci, kai shugaba ne kawai, sai wani zaɓen. Yanzu kundin tsarin mulki ya bada ya za a disqualify ka in baka aiki, ya za a dakatar da kai, ya ma za a cire ka. Sabon kundin tsarin mulki ya bayar. Muna tabbata ba za mu iya kawo gyararrakin gaba ɗaya ba, amma ina kyauta zaton kuma an gyara takaddama take tsakanin Central Working Committee da kuma su executives. A tsohon tsarin mulki, check da rubutu da haka tana wajen Central Working Committee, wanda kowa san ƙungiya, president, secretary da treasurer ne suke kula da wannan abu. To wannan an sami an gyararraki a cikin tsarin mulki na MOPPAN. Sannan mun ba ƙungiyoyin ƙwararru, Professional Guild Association, damar taka rawa a zaɓen MOPPAN na ƙasa. Wannan na faɗa a baya. Sannan farfaɗo da harkar kasuwancin fim na masana'antar Kannywood. Kamar da na faɗa, a lokacin da muka hau, harkar kasuwancin ta tsaya cak, ba inda za ta yi, ba aikin yi, sai dai sai da gwarama. Amma a yanzu, bayan wannan shekaru 4n, kasancewar an samu COVID, ilimi, dabarar kasuwanci ta canja daga physical kaya zuwa online. Saboda haka harkar entertainment da harkar fim ta samu boost, ta samu bunƙasa wani take a baya. A yau a cikin Kannywood akwai 'yan Kannywood YouTube sama da 500 channels da suke samun kuɗi suke yin fina-finai. A yau 'yan Kannywood suna yin fina-finai, suna sawa a gidajen talabijin kamar Arewa 24, wani ya bunƙasa. A yau kamfanonin da ake takama da su a duniya suke cinikayyar fina-finai suka fi kowanne girma su ne Netflix da Amazon. A yau Amazon sun shigo Kannywood, Sun karɓi fina-finan Kannywood, suna meeting da 'yan Kannywood, suna kuma faɗar ya ga buƙatun da suke yi za a yi musu fim na Kannywood. A wannan watan da ya gabata an samu fim ɗin farko na Kannywood akan Netflix, Mati da Lado. Kuma Netflix sun zama da ƙungiyar MOPPAN, sun zama da sauran masu ruwa da tsaki da suke da jarin yin fim akan cewa suna da buƙatar fina-finan Arewa, suna da buƙatar fina-finan Kannywood, ga ƙa'idarsu. Saboda haka alhamdulillahi, kasuwanci sai dai wanda yake rago ba zai iya ba. Hanya a buɗe take yanzu, ba kamar inda ake tsaune a da ba. Kasuwanci fim ya koma online. Abu ɗaya ne muka gagara dawo da shi ya farfaɗo, shine harkar zuwa sinima, saboda yanayin tsaro da yake addabar ƙasar da hukumomi, kamar nan Kano yanzu bayan ƙarfe 10 babu a daidaita sahu, sauran jihohi kuma akwai lamarin tsaro da dama. Saboda haka harkar sinima a arewacin Najeriya, harkar tsaro ta hana ta farfaɗowa. A da can mu ne gaba, musamman Kano, Jos, harkar zuwa sinima, amma yanzu abin ya ƙasa saboda harkar tsaro, mun gaza a nan wajen. Sannan akwai horar da 'yan ƙungiya wajen ƙara musu ilimi da dabarun yin fim. Wannan an samu iya abin da za a iya yi daidai gwargwado, ba a samu yadda ake so ba dai, amma saboda su dalilai na siyasa cikin masana'anta da wani abu ba a samu da yawa yadda ake ba, amma an yi kwasa-kwasai, an yi training, an wayar da mutane akan harkar social media, ya ake amfani da ita, meye illata da sauransu. Sannan sanar da 'ya'yan masana'anta duk irin halin da ƙungiya da masana'anta take ciki. Wannan ma an yi ƙoƙari, duk lokacin da aka samu wani abu a sanar da masana'anta, amma kuma an samu ɗan tangarɗa wani lokacin, ba a iya isarwa da 'yan masana'anta ga ci gaba, ga abin da aka ga abin da ba ba. An fara ana yi, daga baya kuma abin ya tsaya, ba a ci gaba da yi ba. Kamar da na faɗa a nan a rubuce, haƙiƙa mun samu cikakkiyar nasara kan ƙudurai na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu da na biyar. An gudanar da ƙudurai na shida da bakwai, amma ba yadda ake so ba, shida na bakwai. Akwai cikakkun bayanai na ayyukan da muka yi sama da guda 100, da irin nasarori da ƙalubale da gazawar da aka samu a lokacin wannan shugabanci. Sannan akwai shawarwari a cikin cikakken rahoto na hand over da za a ba wa secretariat da kuma shi sabon shugaba mai shigowa. Kamar yadda muka yi taro a baya yau wata 8 ko 7, an ga irin lokacin abubuwa guda 53 da muka yi a wannan karo na biyu da muka zauna. Ina jin wasu daga cikin sun halatta kuma an rubuta, kun gansu. To an kuma ƙarin samun wasu, yanzu abin ya shiga 100 a wannan ma kenan, banda irin nasarorin da muka samu a baya. Sannan a shirye nake na ba wa sabon shugabanci gudunmawa da ba su dukkanin bayanan da suke buƙata. A ƙarshe ina mai neman gafarar duk wanda na ɓatawa, ko ina sane ko ba na sane. Ni ma na yafe duk wanda ya ɓata mu, ko yana sane ko baya sane. Ina amfani da wannan dama in koyi da addu'ar da manzo ya gaya mana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ba za ka iya tafiya kai shugabanci ba ba kai kuskure ba. Ba za ka iya shugabanci ba ka taka wani ba. Kuma ba za ka iya shugabanci wani bai taka ka ba. Shi shugabanci wani abu ne da sai ka yi mu'amala da na sama da kai da na ƙasa da kai da daidai kai. Ba kowa ba ne zai fahimci irin maganar da kake yi. A iya matsayinmu na 'yan adam, irin damar da Allah ya ba mu, mun yi ƙoƙari mu yi adalci. Kowane mutum yana shugabanci, shugabanci da mu'amalarka da mutane tana da alaƙa da irin halayyarka. Wani mai fushi ne, wani mai zuciya ne, wani mai saurin fusata ne, wani mai haƙuri ne, wani kuma yana tsaya idaka mutane da suke so. Shi shugabanci in ka ce kullum za ka yi mutane yadda suke so, to za ka zama gaba ɗaya babu shugabancin. Haƙiƙa an sami yanayi da lokuta da yake a matsayin shugaba na fusata, na fushi, amma a wannan yanayi ne na halitta, lokaci kuma a gane daga baya a dawo a ba wa juna haƙuri. A cikin zango na farko na wannan tafiyar tamu, a lokacin ƙungiyar ma account ɗinta ba za a iya buɗewa ba saboda trustees sai sun sa hannu. Trustee ɗin kuma gaba ɗaya CAC ɗin babu. Saboda haka a cikin tafiyar farko da aka ta wannan ƙungiya, kusan tafiyar gaba ɗaya na ɗauke ta a kafaɗata.
Aka gama zango na farko domin samun taimako wajen wasu 'yan ƙungiya a lokacin, kamar Abdul Ahmad ya yakan kama mana wajen taro, ko in baƙi sun zo za mu yi taro inda za su kwana ko a sai musu abinci, amma duk ragowar aikin ƙungiya ni na jiɓance shi. A yanzu tafiya ta biyu, alhamdulillahi, mun buɗe account, mun samar wa da ƙungiya hanyar take samun kobo 100 na yau da kullum, kamar da aka ce an kama ofis. Kuma har yanzu a ɗan kullum kwana biyu ɗan abin da ba a rasa ba ina shiga asusun ƙungiya da yake insha Allahu akwai detail audit report, account statement na abin da ya shiga da abin da ya faru da abin da yake ciki. Ina fata wannan abu ya zama alkhairi ga wannan masana'anta. Kuma a kullum ni ina cikin wannan masana'anta, ita ce cina, ita ce shana, ina cikinta. Sauka daga shugabanci ba mun daina ba da gudunmawa ba ne, gudunmawa ma yanzu muka fara. Za mu mai da hankali kan irin ayyukan da muke yi na rayuwa na kamfani da kuma ma'aikatan suke ƙarƙashin mu, mai da hankali a kansu. Da fatan Allah yi mana jagora, Allah ya rufa mana asirinmu, Allah ya ɗaukaka wannan masana'anta, dukkan alkhairin da yake cikin ta Allah ya sada mu da shi, dukkan sharrin da yake cikin wannan masana'anta Allah ya ije mana shi, Allah ya mata albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So alhamdulillah. Yanzu abin da ya rage mana shine idan akwai waɗanda suke da tambayoyi.
Na'am.
Kai suna da Abdulsamad Malam Usman.
Na'am, daga Abincin Radio.
General Manager Vision Radio. Ka yi batu kan cewa lokacin da kuka karɓi ƙungiya, asusun ƙungiya na ɗauke da naira 29,000.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma za ka miƙa shugabanci ga sabon shugabanci. Kuma ka ce ka bar isassun kuɗi a ciki. Ko za mu iya sanin nawa ne? Kuma tambaya ta biyu dangane da wannan shine, ka ce ka samo da ƙungiya hanyoyin samun kuɗi na yau da gobe. Wanda yana da muhimmancin gaske. Za mu so mu san hanyoyin.
To, tambaya ce wannan mai kyau. Tun lokacin da nake rubutu, na san sai an yi tambaya. Saboda idan kai shiru a wajen, ina so in nuna cewa inda na karɓa ba haka na bari ba. Duk da an yi aiki, in an ce isassun kuɗi, wani zai ce miliyoyi aka samu aka zuba a ciki. Abin da nake so in nuna a nan wajen shine an bar kuɗin da ya linka linkin ba linkin ɗin na baya. Ba na so in faɗi figure. Eh, idan ka zo aka baka 29,000, ka tashi misali ka bar 400,000 ko 500,000, ai ka bar isassun wani abu, duk da kuma ayyukan da aka buƙaci ka yi ka yi su, ka bar wannan abun. Ba wasu kuɗi ba ne na yara suke rijista suke shiga ƙungiya ko suke samun rajistar su, shine wanda da a baya ba a yi, shine aka samar a yanzu ake yi suke shiga. Akwai alƙawura da yanayi na gwamnati inda za a yi wasu ayyuka tare ko koyarwa da NGOs da dama da muke da MOU ma da su. To amma kullum ka san yanayin tattalin arziki, wani abu zai shigo, wani abun a ce sai ko wani kan shigo wannan wajen, akwai wanda suka yi mun waya, Allah suna so su zo ga zancen training da za a yi kaza kaza wani abu. Abubuwan sun canja, amma alhamdulillahi, compared to other ƙungiyoyi, ka samu ƙungiya take cewa ta biya buƙatunta kuma tana ɗan wani abu a ajiye a halin yanzu dai abu ne mai ɗan wahala. Abin da nake nufi kenan a wannan waje.
Sai batun hanyoyin samun kuɗi da ka ce ka samo wa ƙungiya.
Ai shine wannan na faɗa. Hanyoyin samun kuɗi shine an gyara mu'amala da hukumomi. Idan za a yi wani abu sukan yi hukumomi kamar National Film and Video Censors Board, an gyara al'amura da su, sun ɗauki nauyin training da aka yi wa 'yan masana'anta kan yadda ake da haɗin gwiwar Jami'ar Bayero, ya ake sarrafa social media, ya ake amfani da ita, ya ake farawa, me dokokinta. Akwai abubuwa da aka ɗanyi da dama irin wannan training ɗin, kamar gwamnatin jihar Kano ta yi training, ta yi kaza irin wannan. Akwai ɗan wurin nan abun aka shigo, in aka ce za ka wani training ɗin, za a baka kuɗi a ƙungiya, za ka je kai ɗan abun da ya ragowa kuma ina wajen ka. Sannan babbar hanyar samun kuɗi ta ce ita ƙungiya ba ta tafiya sai da kuɗin shiga. Abin da muka ƙoƙari shine yaya za a yi wannan ƙungiya su ringa biyan due ɗinsu, abin da ya kamata su ringa biya kuɗin registration. Sai ya kasance ita hukumar tace fina-finai ta ƙasa ta sa doka, duk mutumin da baya biyan due ɗinsa, duk wanda yake is financially compliant member, Ba memba ba ne, ba ta rajista ba. Saboda haka sai ta soke sunan kowane rajista, kowane ɗan fim, sai wanda ƙungiya ta nuna ya biya kuɗi gashi aka tura sunansa, sai kuma shugabannin ƙungiya. Wanda yake har yanzu muna samun wasu suna yi. Wannan hanya ce take kawo kuɗin shiga. Duk da yake dai abu ne mai tauri, wasu 'yan ƙungiya, wasu 'yan masana'antar har gobe ba su karɓi wannan ba. Da aka zama tun da zaman gargajiya babu, sai dai kuma idan shugabanci ya gaza yin wani abu, a ihu a soke shi, amma mutane ba sa ba da su haƙƙinsu na kan ƙungiyar da ake yi. Wasu suna yi, wasu kuma ba kowa ba ne yake yi a cikin wannan. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sunana Mustapha Ibrahim daga sashen Hausa na jaridar Leadership.
Na'am, alaikum salam.
A daga cikin ina da tambayoyi kawo guda biyu.
Na'am.
Na farko, a wannan shekaru da kai kana aiki, wannan abu ne kake ganin babban ƙalubale ne da ya fi tasamma da hankali? Sannan kuma wace nasara ce ka fi alfahari da ita? Tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, akwai magana da kai cewa daga cikin kamfanoni manya na duniya sun ba da dama ko kuma sun gayyaci Kannywood su shirya fina-finai. To, in ba na manta ba, fina-finai sukan zama kamar kashi biyu ne ko kamar haka. Akwai true life story, akwai kuma fiction. To, a cikin waɗannan fina-finai da aka nemi wannan kamfanoni ku shirya, wanne ne daga ciki, ko an ba ku ne a buɗe?
To.
Ina fatan ka fahimci tambaya ta.
Na fahimci tambayar ka sosai. Wa alaikum salam. Bari in fara tambaya ta biyu tukunna kan dai ta farko. A yanzu a tsari na sanin wani irin fim za a yi, babu tsari na fiction ko true life. Wannan tsari ne na marubuci. Kamfani da yake sayan fim zai gaya maka muna son comedy, muna son drama, muna son action, muna son epic. Haka suke a jere za a gaya maka, jena ta fim za a gaya maka ta suke so. Kuma gaba ɗaya suna son kowanne. Idan action ne, suna son local action. Ba haka je kai action irin wanda ake na Turawa ba. A gargajiya Afirkance ya ake faɗa, wa ake faɗa, faɗan dambe ne ya ake yi, ka fahimce ni? Idan comedy ne suna buƙata, sun faɗe su a jere irin wanda suke so, kuma sun faɗi standard, ga standard da irin kayan aikin da za a yi, da irin labarin inda zai bi har ya kai ga gaci, da irin kyamarar da ake amfani da ita, da irin waye zai maka aikin, me ya ƙwarewa wanda zai maka aikin, da irin wa'annan sun lissafa su, sun faɗa, ko ya faɗi irin standard ɗinsa. So ba tsaya sun faɗi labari kaza ba ko kaza. Kuma yanzu ne suka fara, kaga fim na farko aka fara a wannan. Wannan abu ne da ake ƙalubale ne ga su, ga mu 'yan masana'anta, mu zabura mu fito mu yi, saboda harkar samun kuɗin ta juya can. Ko mu farka yanzu mu yi, ko kuma 'yan kudu za su zo, sun fara zuwa suna yin mu namu labarin da ba daidai ba, kuma suna siyarwa a matsayin haka ne. Wanda ake an zo da yawa, kun gani da yawa irin abubuwan da aka yi. Wanda kowa ya zai fim na Hausa ba zai kai kamar Bahaushe yi ba. To amma ƙarfin yin ne ba kowa ba ne ke da shi. Amma yanzu ana samun ci gaba sosai, ana samun ƙwarewa ta aiki, ana samun ƙwarewa ta rubutu, ana samun ƙwarewa ta kayan aiki da iya yin aikin. Wannan na fata insha Allah wannan da aka ɗora abun zai ci gaba kuma za a kai gaci, saboda idan ba a je wannan matsayin ba, za a yi ta zama ne dai a ringa cin abinci. Ita kuma fim harka ce ta ake arziki arziki a cikinta. Sannan ka tambayi cewa me na fi alfahari da shi a cikin wannan tafiya ta da na zo wannan. Abin da ya fi daɗa min rai, ya fi alfahari, shine amana da aminci. Amincewar da mutane suka ce da Allah in fito in shugabance su ba tare da na nema ba. Ya daɗa min rai. Musamman zango na biyu, na ce ba zan ba, na ce ba na yi. Babu wanda ya fito i nemi wannan kujera. Saboda girmama, saboda amincewar da aka yi mu. Har manya da dattijai aka je aka nemi na yi. Wannan abu ya nuna min lallai in zo na yi kuma na tafi amana. Ina jin daɗin cewa na yi bisa amana kuma na riƙe amana. Ban ci amanar ƙungiya ba. Ba a taɓa samu na da cin wani abu ko ƙwandala na wannan ƙungiya ba. Wannan shine abin alfahari na babba na kowanne. Babban ƙalubale kuwa wannan akwai ɗaya, akwai biyu, akwai kuma zan faɗi kowane ɗaya ba. Ƙalubale shine, wato a dunƙulen za ka faɗe shi, shine wato rashin fahimta Wanda yake wannan abu ne ƙalubale, ina fata a kowace masana'anta. A tafi tare, a yi aiki tare da manufa ɗaya tare. Idan ba a samun wannan, ana samun kurakurai a hanya. To amma rashin sanin, wato ƙalubale ba shi da a taƙaice dai wancakalawar da gwamnati ta yi da masana'anta. Masana'anta ko ƙungiya ba za ta taɓa ɗagawa ta ci gaba ta zama wani abu ba ba tare da taimakon gwamnati ba. Gwamnati sai lokacin siyasa ya take da buƙatar ta za ta zo ma'aikata, ana gama siyasa ta ajiye ma'aikata, ma'aikata ma da amfani da ita wajen tatsa, ba a matsayin abu take so a raya ta. Masana'anta ce babba, kamar da ƙididdiga ta fata samu cewa banda aikin noma babu wata masana'anta ta samar da aikin yi kamar wannan masana'anta. Take ya kamata a ce matasa sun zo sun haɗu sun samar da kansu. An yadda cewa economy Najeriya wajen 1.29% na GDP na gwamnati na economy Najeriya daga entertainment industry yake. Samun billions yake juyawa a ciki. To ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki wanda ya kamata a yi. Ƙalubale na shine rashin kula a gwamnati da kuma bambancin rashin fahimta wani lokacin. Ban san inda zan fasa abun ba, amma akwai wato haƙƙi 'yan masana'anta san menene haƙƙin ƙungiya a kansu, menene kuma haƙƙinsu a kan ƙungiya. Kowa yana da haƙƙi a ciki, kuma sai kowa ya fahimci haƙƙin kowa sannan za a samu ci gaba. Wannan fahimtar ita ce take jiya har yanzu ake ɗan faruwa a ƙasa.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ibrahim Musa Genu daga gidan jaridar Daily Trust.
Na.
Mai girma shugaba, wanda zan iya cewa mai murabus a wannan gaba.
Na.
A iya cewa
Ina da ragowa, sai 12n dare zan yi murabus.
A iya cewa akwai wasu wato buƙatu na masana'antar nan wanda ake ganin a iya cewa a MOPPAN ta gaza, musamman wato misali kamar batu na buƙatar a canja wato doka Censorship Board Act da take amfani da 2001, wanda ana ganin is outdated, kuma akwai abubuwa wanda suke zuwa suke cin karo da wannan dokar, wanda kuma a zamani a iya cewa daidai ne. A to me yasa a MOPPAN ta ja gaba har ka kawo wannan gaba na za ka bari by address wannan issues?
To, na ɗaya, wannan tambayar da ka yi, alhamdulillahi na kasance daga cikin wasu cancanta su amsa maka wannan tambaya, saboda ina cikin gwagwarmayar doka ta Kano da ta ƙasa tun 2007. Saboda rikici da aka samu na 2007, mun rungumi wannan doka kusan kamar ta zama littafi, kamar mun haddace ta. Me ta ce ta ce ai doka ce ta samu aka samar da ita wacce kusan su tsofaffin shugabannin MOPPAN ma da su aka zauna aka yi wannan aka samar da wannan doka 2001 kai hukuma. Za ga cewa a ciki ba sunan wata ƙungiya sai sunan ƙungiyar MOPPAN. Ita doka, akwai doka, akwai regulation, kuma doka tana ba wa shugaba dama. Duk shugaban da iso ya bunƙasa masana'anta, dokar ta ba shi wannan damar 100%. Duk shugaban da iso ya kashe masana'anta, dokar ta ba shi wannan damar 100%. Saboda haka ya danganta ga wani irin shugaba ne ya zo ya same ta. Saboda haka gaba ɗaya hankalin bai ma juya ba dokokin zaga. Amma in ka ce doka, ka ce ta MOPPAN, MOPPAN ƙungiya ce ta ƙasa, ba ta jihar Kano ba. Tana da shugabanci a jihohi guda 29 da Abuja. Saboda haka idan MOPPAN ta mai da hankali kan dokar Kano kawai, sauran jihohin fa? Saboda haka abin da muka yi a lokacin da ni aka zauna aka yi retreat, muka yi Asaba, aka zo aka yi a Lagos, aka yi a Abuja kwana 6. An yi sabon act na National Film and Video Censor Board. Ina daga cikin wanda suka yi leading team ɗin da marigayi ya Pius an yi wannan ya take da suna Peace Anyam da ta rasu. Muka zauna muka bi sentence by sentence, duk abin da yake ba zai amfani da masana'anta ba ko abin da ya karo da abin da ake yi a masana'anta ko ya kaso dokoki, sai da aka canza shi. Kai har sunan hukuma, act yana da ya tafi first reading, zai tafi second reading yanzu. Har sunan hukuma sai da aka canza, ta bar National Film and Video Censor Board ta kuma Film Classification Board. Duk an yi wannan a national.
Idan aka yi national, dama ai kwaikwayo ake yi, sai ƙasa su zo su yi abin da ya dace. Ɗaya kenan. Lokacin da za a gabatar da wannan doka, reading na farko, reading na biyu da za a yi, ni na gani na hukumar tace fina-finai ta ƙasa a majalisar dokoki ta Najeriya. Ina da hoton a nan wajen, ni na tsaya na faɗi fact ne defending abin da aka yi. An canja ta, ta zama ta zamani. An ba mu wannan damar a sama, amma a nan ban ga alamar wannan damar ba. Sannan don a samu harmony da gyara, a lokacin da ina shugaban hukumar tace fina-finai reshen Arewa, wato director na Censors Board na Northwest director, da ni da mai gidana a lokacin Mr. Emeka Mba, wanda yake shine DG National Film Censors Board, mun fito da wani abu shi ana kiransa Shared Responsibility Plan, wanda yake za a dinga haɗuwa a kowace jiha da shugabanci inda Censor Board a jiha da shugabanci da shugabancin hukuma ta ƙasa, a ringa yin aiki tare, a daina double taxation, a ringa yi saboda dokoki ne guda biyu. A dokoki ne, ka san a dokar shugaba, a dokokin Najeriya akwai doka wacce take musamman ta federal government, kamar soja, eh?
Su ne uku aka raba su.
Su ne wannan. Sannan akwai exclusive, kafin ni, sannan akwai kuma ya ake cewa recurrent, akwai concurrent. Concurrent shine wata jiha za ta yi, ƙasa za ta iya yi, amma idan suka yi karo, ta ƙasa ce take rinjaye ta jiha. To amma ba haka bane a nan wajen, saboda ta ƙasa mu nan mu muka san addininmu da al'adarmu mai ishafa a wajen, wacce ta ƙasa ba ta sani ba. To sai aka nemi wannan shared responsibility plan da ya yi a lokacin, a haɗe tare, a ringa yi aiki tare, a ringa biyan kuɗi ɗaya, dokar tafi ƙarfi a ringa amfani da ita. A nan ƙasa kuma wakilan wannan jiha su ringa kare abubuwa na al'ada da addini. Wannan to har da isa ka ba a samu aiwatar da wannan abun ba. An samu aiwatar da shi, na gabatar da shi a lokacin a Kano, na gabatar da shi a Katsina, na gabatar da shi a Zamfara da Sokoto. Mu zauna da gwamnati a lokacin an nema a yi, da an yi wannan da zai rage wannan abun. Amma a ƙasa ana nan ana yi. A Kano ban san me ake ciki, magana zancen gyaran dokar ma tukuna ina jin ba shi bane a gaban su yanzu, amma lallai akwai buƙata a yi. Kuma gabatar da doka ga hukuma ba aikin ƙungiya ba ne. Yawwa, ka san steps ake bi wajen guda bakwai. Daga parastatal a tafi a gaya kwamishina, daga kwamishina a gaya gwamna, sannan a je a tafi waye a majalisa, sannan a fa damar a yi, sannan a zo a first reading a gani, a tafi a second reading, a zo ta zama doka. Abubuwan da ɗan yawa a ciki da ake yi, amma da an fara, da earlier aka fara da better, abin za a samu abin da ake so.
Ka jima kana yi wa masana'antar Kannywood fatan cewa ina ma ina ma ta kera sa'a. Wataƙila wannan ne ma ya bai wa 'yan masana'antar ƙwarin gwiwa cewa a sako ka a gaba domin ka shugabanci wannan ƙungiya. Ka ɗauko ayyuka kamar yadda ka faɗa a ciki, wasu an yi, wasu ba a kai ba. Kuma na san wataƙila akwai wasu a gaba. Ba ka ganin wannan ja da baya da kai da murabus da kai zai kawo wa ita wannan ƙungiya ta koma baya da masana'antar? Sannan tambaya ta biyu, akwai wasu ayyuka da aka gani waɗanda kamar ba aikin MOPPAN ba ne, ko kuma a lokacin ka dai an yi, kamar in an samu rikicin cikin gida a Kannywood, kun dinga kafa kwamitoci da aka dinga yin sulhu a nan gidan. Yanzu wannan shikenan ta kawai, yanzu ana ci gaba da yin taratsi a Kannywood, kawai za a koma gefe sai dai shawara ko kawai abu.
Eh, hakika da gaskiya akwai nasarori da suke directly ba MOPPAN ba ce ta shiga, akwai nasarorin da suke directly MOPPAN ce ta shiga. Harkar kasuwanci MOPPAN dumu-dumu tana ciki, kuma akwai 'yan masana'antar da suka yunƙuri a matsayinsu a kamfanonuwansu suka shiga suka yi. Zan baka misali yanzu, kamar in ka je Netflix akwai Mati da Lado. MOPPAN ce ta kai mata Netflix? Ba MOPPAN ba ce ta kai mata ne, ba MOPPAN ce ta gaya mata ga inda ta je Netflix. Amma MOPPAN ta engage Netflix, ta kawo Netflix Arewa, sun zauna, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, da something da sauran abubuwa. Zancen zama da aka yi, babban nasarar da aka samu a ciki nan wajen da muke zaune nan shine kamar ɗakin sulhu ma na 'yan masana'anta ake zuwa ake zama. Kafin na zama shugaba, dama can dattawan wannan masana'anta suna yin zaman sulhu. Ana bani daraja ta ne a matsayin shugaba, dattawan suke biyo ni nan a zo a zauna a yi da ni. Maganar sulhu ba za a daina ba, ba ta daina ba, kuma za a ci gaba da yi. Kar ka manta, bayan ƙungiyar MOPPAN Muna da ƙungiya ta dattawan masana'anta, Kannywood Foundation, wanda har gobe duk abin da ya samu tsawatarwa a faɗa a ji ko a yi, muna nan ana ci gaba da yi. Ina ganin wannan sauka ta ai system ne, ko ban sauka a tenuwar ta ƙare, dole za ta ƙare, dole a ci gaba. Akwai yara sun taso yanzu, na gaya maka shekara kusan 20 muna cikin da'irar shugabancin MOPPAN. Ya kamata wanda suka taso yanzu tunanin daban ne, energy daban ne, wani abu daban ne. Akwai wanda suke da iliminsu da wayewarsu, kuma akwai amintattu. Su muke so su karɓa, sannan kuma mu nuna musu layi mu ci gaba da.
Wataƙila wai yadda saukar ta zo za a iya cewa da bazata, ba ka ganin wasu za su ce ko akwai wata a ƙasa ne ko akwai wani abu a cikin ƙungiyar?
Eh, haƙiƙa ka san komai ba zai rasa dalilai ba. Wannan rubuta a ciki, na sauka ne wannan bisa na cika, an zaɓe ni da constitution, an rantsar da ni da constitution, na rantse kuma zan bi da constitution. Kuma constitution da aka zaɓe ni shekara 2 ne, amma kuma muna cikin aiki mun gyara sabon constitution ya koma shekara 3. Interpretation ne na lauyoyi, ka fahimce ni? Kuma aka zo aka yi congress, congress ita ce power ƙarshe a ƙungiya, ta amince da cewa wannan gyara da aka yi fara daga kan wannan shugabanni. A fahimce ni? Na abu daidai ne abin da aka yi. Ka kula cewa ai ni kaɗai ne akwai na faɗi, ka kula ciki na faɗi cewa saboda tunanina ne kuma aƙidata, wato is for ethical reason ni zan saukar daga yanzu, kuma za a ci gaba. Ba abin da zai tsaya da girman Allah, ba abin da shafi ƙungiyar ta ci gaba da ɗaukaka da kuma yin aikin da ya kamata.